Dama kenan azumi na zuwa rana irin ta yau 10 ga watan Ramadana, amma na Lako baya fitar da tutar tashe.
Shi da abin da aka ce hankali zai tashi, wasu za su yi wasu lamarin su yi abu da ba daidai ba, cutar da al'umma. To ai barinsa a ɗan saurara masa ya fi amfani.
To wasu dai na ganin cewa tashen fa ya ja baya.
Wani ya zo wuya yanzu kana zuwa gidan mutane ma kace za ka yi tashe, wallahi za a iya biyo ka da wuƙaƙe ko gora uga.
To ko bana ya abin yake? Muna kuma tafa da wasu fannoni daban-daban har ma da na kwalam da makwalashe, ku dai kawai ku biyo mu.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku biyo mu mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma dai yanzu ku zo mu fara da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyoyin fararen hula da masu sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar nan sun caccaki shugaban Majalisar Dattawan ƙasa. Sanata Akpabio na shan caccakar ne kan kalaman da ya yi na cewa yana zargin ba 'yan ƙasar nan ba ne suka yi wa sojojin kisan gilla a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a jihar Delta. Da yake martani ga kalaman Sanata Akpabio, Auwal Musa Rafsanjani, babban daraktan cibiyar bayar da shawarwari kan dokokin da za su shafi jama'a CISLAC, ya ce kalaman abin Allah wadai ne. Rundunar 'yan sanda shiya ta 1 Zone 1 da ke nan Kano ƙarƙashin AIG Umar Mamman Sanda sun gurfanar da guda daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood mai suna Amal Umar a gaban kotun magistrate mai lamba 24 da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Bayanin hakan na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan shiya ta ɗaya wato Zone 1 CSP Bashir Muhammad wanda ya fitar aka aikowa da Lafiyam a ranar Laraban nan. An dai gurfanar da Amal Umar ne a gaban kotun bisa zarginta da yunkurin ba da cin hancin naira 250,000 ga ɗan sandan da ke bincike kan wani laifi da ake zarginta da hannu a wajen aikatawa. To nan kuma Majalisar Dattawan ƙasar nan za ta gayyaci tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele domin amsa wasu tambayoyi dangane da bashin naira tiriliyan 30 da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta karɓa. Shugaban kwamitin kula da hulɗar kuɗi tsakanin gwamnatin tarayya da CBN, Sanata Jibrin Isa ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan zaman kwamitin da wakilan CBN a ranar Talata. Isa ya ce alamu na nuna cewa Emefiele ya zartar da waɗansu hukunce-hukunce da ƙa'ida bai kamata ya yi su kai tsaye ba, sai ya tuntuɓi mambobin kwamitinsa, mataimakinsa da kuma masu ruwa da tsaki a kan al'amarin. Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da labaran.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan yadda yanayi ya canza a cikin Ramadan saɓanin yanayin farkon azumin, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Sani Muhammad Kawu inda ya ce alhamdulillah da wannan ni'ima da Allah ya saukar mana. Gaskiya ne yanayin kam sai dai godiya ga Allah, da fatan Allah karɓi ibadunmu. Sako daga Saifullahi Adam Nuhu Tarai. Tabbas babu rana, to amma fa akwai mamakon hazo a cikin makogaro. Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira baki ɗaya. Sako daga Baita Abubakar Dotsa. Naziru Salisu Adamu cewa yake yau ba abin da za mu ce ga Allah sai dai godiya. Gaskiya ne har ma masu aiki a inuwar suna farin ciki da wannan lulmi, amma masu kankara fa ba sa farin ciki saboda ba harka. Sako daga Alkasim Isa Sajiranu. Masha Allah Baba Suda, ai wannan yanayi har ma da masu aiki a inuwa sun ji daɗin wannan yanayin sosai, don ka gani yau har gudu nake iya yi. Sako daga Harisu Abdulrahman. Sakon Rukilar Kiko cewa take yi.
Madalla da wannan yanayi, yanayi mai daɗi, kaga ku ana ta azumi Baba Suda cikin jin daɗi da walwala. Allah dai ya karɓa mana. Mu ma da ba ma aiki a ranar mun yi murna sosai. Alhamdulillah, sako daga Hajara Ya'u Muhammad. Ibrahim Iliyasu Ɗorawar Sallau cewa yake gaskiya ne wannan Baba Suda. Haka zalika ni ma yau na cika da farin ciki duba da yanayin gari. Na wuni a gona ina aiki, amma azumin yau baya bani wahala. Daga Ibrahim Iliyasu Ɗorawar Sallau. Salam Baba Suda, wannan gaskiyar al'amari, fatanmu da Allah ya ƙaro mana lullumi mai albarka ya kuma karɓi ibadanmu. Za kuma mu karkare da saƙon Sagir Husaini Iliyasu inda ya ce alhamdulillah yadda muka samu sassaucin zafin rana, Ubangiji Allah ya sassauta mana matsalolin ƙasar mu baki ɗaya. Amin.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan al'adar nan ta tashe da ake gudanarwa a lokacin 10 ga azumin watan Ramadana. Masu tashen dai yawancinsu suna shiga ne daidai da yanayin tashen da suke yi, inda mafi yawa takan ba da dariya ta sanya nishaɗi, kuma suna zagayawa kwararo-kwararo a unguwanni da lunguna har ma da tituna da gidajen mai na mutane, kai har ma da na yamu bayi. Kuma tashen iri-iri, karal na yara daban da na manya, haka su ma mata daban da na 'yan mazan, inda yayin tashen sukan samu sadaka da kuma kyaututtuka da dama, kuma wani abu ne na sada zumunci da ƙoƙarin ilmantar da mutane da nishaɗantar da su. Sai dai a 'yan shekarun nan da suka wuce tashen ya ja baya sosai, hakan ya sa muka ji ta bakin al'ummar gari.
Gaskiya dai yanzu ba kamar yacce ake yi da ba.
To me yasa ba yi?
Saboda yanayin kasan harkoki na tsaro dai yanzu komai ya riga ya taɓarɓare haka, yanzu rayuwa ta canza. Yana da illa tunda mafi akasari kaga ai ba wai iyaka tashen ake yi ba haka kurum ba. Ana wucewa ne da kayan jama'a, ana ɗauke ɗauke haka, ana tafiya da mutane kayayyakinsu. Dai abin ya zama sata ne kaga.
Shi yasa yanzu ba a yi kenan.
Shi yasa yanzu ba a yi.
Gaskiya dai yanayi na lokaci kuma da zamani da ya canza, ana yi amma ba sosai ba.
Me kake ganin ya kawo tsaikon da yasa ba a yi sosai da?
Ya danganta, ka san yanayi yana zuwa ne kowa da yanayin zamanin da yake zuwa da shi ko?
In na fahimce ka wannan zamanin ba a yi ne?
A'a, ba yi ne ba a yi ba, ana yi amma ba sosai ba, ba ko ina ba, ba kaman baya ba. Zamani ne ya canza, ba wanda zan iya cewa.
Oga, to ya za a yi? Ana yunwa ciki. Ana fama da yunwa, ta ya za a yi tashe?
In na fahimce ka yanzu yunwa ne hana yasa ba a tashen?
Ai bacin ma haka yanzu wani ya zo wuya, yanzu kana zuwa gidan mutane ma kace za ka yi tashe, wallahi za a iya biyo ka da wuƙaƙe ko gora uga.
Kawai saboda ka je tashe?
Alkuran saboda gani za su yi ai ka zo da domin su baka, su kuma ƙyashi za su ji, saboda an dawo wata rayuwa yanzu wadda in ka je neman abu wajen mutum sai ya wulaƙanta ka, balantana ka zo.
Dr. Magaji Ahmad Gaya masanin Hausa ne da ke Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya bayyana mana alfanun tashen da kuma dalilin da ya sa tashen ya ja baya.
Tashe wata al'ada ce ta Bahaushe ta gargajiya. Yana aiwatar da ita musamman a lokacin da aka ce azumi ya kai 9 ga wata. Za a fara wasan tashe. Kuma akwai shugaba na wasan tashe wanda ake ce masa na lako. To amma kada mu manta, tun ma kafin a kai 9 zuwa 10 ga wata ɗin, akan samu yara waɗanda suke yin ɗan tashen su wadda zai iya kasancewa can da nan a ƙasar Hausa. Alfanun tashe yana nan da yawa wanda suka haɗa da bunƙasa al'adar Bahaushe. Bayan nan, a lokacin da ake yin tashe akwai nishaɗantarwa, mutum zai warware daga jiki daga damuwa da ya samu da kuma irin gajiyar da ya yi da kasalar da ya samu. Idan ana tashe zai samu nishaɗantuwa. Kuma akwai bunƙasa tattalin arziki, musamman duk inda aka je aka yi tashe akan ɗan ba da wani abu, wala Allah gero ko dawa ko kuɗi ko dai wani abu. To idan aka tattara da ƙarshen wata kuma za a tattara a kasafi kusan wanda duk suka yi tashen nan za a ba su wa'yansu abubuwa a rarraba. Kaga ta wannan mutum ya samu abin da zai yi yawon sallah da shi. Sannan kuma yana cinye lokaci musamman da daddare idan ana tashe, kafin ka ce me sai lokaci ya tafi. Sai kuma maganar da aka yi dangane da koma bayan wasannin tashe. Hakika a yau an sami koma baya ta ɓangaren wannan tashe saboda da akwai dalilai masu yawa. Wasu daga cikin waɗannan dalilai sun haɗa da rashin kishi na al'ummar Hausawa, wato sun yi wa wannan al'ada a yau riƙon sakainar kashi. Sai tasirin baƙin al'adu, mun sami tasirin baƙin al'adu, saboda haka waɗannan baƙin al'adu sun zo sun yi rugu-rugu da al'adunmu musamman ta wannan ɓangare na tashe. Bayan sai barazana daga miyagun al'ummu. A kawai misali barazanar da wasan tashe yake fuskanta, kana cikin yi kafin ka ce me sai faɗa ya tashi daga wannan ɓangare da wannan ɓangare, ko kuma kuna cikin yi sai a kawo muku barazana da makamantansu. Sai kuma uwa uba gidajen kallo, kamar gidajen kallon bal da gidajen rawa da gidajen waye da gidajen waye, wanda duk waɗannan suna daga cikin hanyoyin da a yau wasan tashe yake neman disashewa a ƙasar Hausa.
To ko yaya abin ya kasance a bana? Ga dai jagoran al'adar tashen a nan Kano, Awwal Sani Sarki na Lako.
Yadda ya kamata ba na sha'anin tsaro da abin nan ɗinsa ba. Yawwa, wani ta wacce ake ta 10 ga wata na da yamma da ake ce masa hawan kamo gauro, ake cewa hawan fulla tuda, ake cewa hawan 10 ga wata.
Wato matsalar tsaro su ke sa ba a fita kenan, ina fahimta.
Eh, ita ce mana, ba ta gari sun yawa a garin nan wallahi.
Kusan shekara nawa kenan ba a fita?
Kan mulkin Shekarau na tenuwarsa ta ƙarshe, shekararsa ta ƙarshe zuwa yanzu.
2011 kenan.
To yi ne zangonsa na ƙarshe ko?
Eh, kusan 2000, kusan shekara 13 kenan rabon da.
Wanda a wannan hawa na abin.
To misali ga shi al'ada ce da aka gaje ta, kai kake jagorantar ta, ya kake ji cewar an ɗauki wani lokaci ba a fita? Na tabbata al'umma da yawa suna jin ba daɗi, to kai ya kake ji?
Eh, ba daɗi mana, saboda shi da abin da aka ce hankali zai tashi, wasu za su yi wasu lamarin su yi abu da ba daidai ba, cutar da al'umma. To ai barin sa a ɗan saurara masa ya fi amfani, saboda yaran nan yan daba nan ko bayan an yi an tashi ne ki suke. Kuma ku abin da kuka sani ne a jihar Kano, taro ko kaka yake, ko na addini ko na al'ada, daga an yi shi yanzu nan ka ji gurin an ce an yi kaza, an yi kaza.
Haka.
Ko? Yawwa. To wannan duk muke ta da hanga, muke daɗa janyewa abin muke so idan Allah ya sa cikin ikon Ubangiji addu'a ana ta yi Allah ya mana maganin su waɗannan 'yan shari'a da 'yan ba 'yan tashe za a ce musu 'yan tada hankali masu kwatar abin mutane, ai ba 'yan tashe ba ne, 'yan tada hankali ƙwace kayan mutane. An tattauna duk an yi, kuma za su bayar da tsaron za a yi insha Allah, ko da banan nan ba a yi ban Allah ya kai mu shekara mai zuwa insha Allah za a yi shi hawan wannan. Amma wasa haka namu na al'ada na dare ai mukan yi shi daman wannan.
Naji.
Amma shi ma ba unguwoyin da suka saba fitina-fitina ba.
To ita ma dai rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya magantu kan tsaro a yayin tashen.
Ɗaya daga cikin hanyoyin da rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta biyo domin ganin cewa an tsaftace jihar Kano, musamman a wannan lokacin wato da ake tunkara tsakiya wato na wannan wata na azumi na watan Ramadan. Da girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Hussein Gumel ya ba da umarni an zauna da duk masu ruwa da tsaki na harkar tashe a nan jihar Kano, wanda a wannan zama da aka yi an zauna da wato shugaban masu tashen ma na jihar Kano na Lako da kuma sauran makarraban al'umma da ke faɗa a jihar harkar tashe. Abubuwan da aka tattauna shine ya za a jihar Kano ta zauna lafiya. Wato waɗanda suke fakewa da harka ta wato tashe su fito faɗan daba, kwacen waya da kuma ta'amali da miyagun ƙwayoyi, ya za a hana. Shi mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗaya baturan 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha da duka dakarun jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha su tabbatar da cewa an ba da tsaro duk wuraren da ake gudanar da ibada a wannan wata. Sannan kuma duk wuraren da aka san matasa suka fito, musamman fitowa irin wacce fitowa ta kwacen waya da faɗan daba da sauransu, a tabbatar da an yi maganin su. Kuma magana da fitowa tashe da ba da tsaro lokacin waɗannan abubuwa ɗin, har yanzu ana tuntuɓar duk wanda ya kamata domin ganin cewa an ci gaba da ba da ingantaccen tsaro a wannan jiha mai albarka.
To ko yaya muhawarar tashen ta kasance bayan mun wallafa labarin a shafinmu na Facebook? Ga Maryam Shehu Dalhatu.
Za mu fara ne da saƙon Yawala Sani ta kai, inda yake cewa duk hakan bai rasa nasaba da halin kuncin rayuwar da muke ciki mu talakawa ba. Mu da muke baiwa masu tashen idan sun zo sun yi mana tashen, mu ma a yau ne ma muke muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Sai saƙon Benansi bin Isa da yake cewa babbar matsala ita ce rashin tsaro da ake fama da ita ne ya janyo hakan. Salam Baba Suda, abin da ya jawo hakan shine yadda ake fakewa da tashen ana satar kayan jama'a. Saƙon Sagir Adam Yahaya. Shuka saƙon Abdulaziz Isa Gadanya cewa yake gaskiya a halin yanzu ana yin tashe ne kawai don raha, ba wai don mutum ya samu wani abu ba, domin dukkan abubuwan sun sauya. Muna addu'ar Allah ya kawo mafita akan halin da muka tsinci kanmu. Asalan Baba Suda, maganar gaskiya halin matsin rayuwa da al'umma suke ciki yasa tashen ko armashi babu. A saƙon Abaskan. Ita ko Safiya Ismail a nata saƙon cewa take sai an ci an ƙoshi sannan a tuna da wani tashe, su kansu masu tashen a firgice suke. Baba Suda, lokacin da duniya tana kwance an samu alkhairai iri-iri daga mutane sanadin tashe, amma yanzu komai ya canza, sai dai mutum ya yi wahalar banza. A cewar saƙon Nazifi FKD Kumbotso. Za mu karkare da saƙon Maryam Abubakar Tukur inda take cewa zamani ne kawai ya canja, su kansu masu tashen sun san me duniya take ciki na wahalhalun rayuwa, saɓanin da da yara ba su san wahalar rayuwa ba, idan ma sun yi tashen ba kuɗi za su samu Ba kamar yadda ake badawa da. Kaɗan kenan daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da ka turo mana ta shafinmu na Facebook. Aisha Tukur Fagam, gare ki.
Kuma labarin shine jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya aiko mana da saƙonnin ra'ayoyinku ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dakon ku. Kuma yanzu sai fanninmu na taimakekeniyar buɗe baki a lokacin Ramadan, fannin da ke shiga cikin al'umma domin jin koya suke taimakekeniya a buɗe bakin, tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Fannin namu na taimakekeniyar buɗe baki a watan Ramadan ya samu zantawa da wasu daga cikin al'ummar gari, ko shin yaya suka sha ruwa?
Suna na Alamin daga unguwar Samegu. Ni dai na sha ruwa da kyau, sannan na haɗa abokanai na kayan shan ruwa, mun ci da kyau. Kamar su Umar Goduro, su Kebi mai shayi, duka na kira su gidana da mun gwangwaje yadda ba a magana. Lemuka kowa sai da ya sha ya bar shi.
Na Cino, anguwar Samegu. Eh, mun sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Abokin mu ya haɗa mana shagalin azumi, mun kai azumi lafiya, alhamdulillah.
Sunana Umar Goduro, kwanar Gandu da mai gida ya haɗa mana liyafa. Mun zo mun ci mun sha, azumi ya yi wahala, amma da muka ci muka sha, alhamdulillah, mun gode.
Sunana Idris A. Ibrahim daga nan Ciranci, unguwar Kwari. Eh, gaskiya mun sha ruwa lafiya cikin ƙoshin lafiya.
Sunana Jabir Shehu Aliyu daga unguwar Samegu, unguwar Kwari. Mun sha ruwa lafiya dai, alhamdulillah, komai lafiya kalau. Da yake dai mu kaɗai muka sha ruwa, Allah daddafa an yi abubuwa dai, an samu abubuwa an sha ruwa dai. Inda rayuwa ce ta yi tsada kwana biyu, komai ya yi tsada, sai a hankali ake samu daidai a lallaba.
Sunana Ahmad Rufai Musa, unguwar Samegu, unguwar Kwari. Mun sha ruwa, alhamdulillah, mun haɗa liyafa a nan mai rai da lafiya.
To da fatan za a ci gaba da taimakawa domin samun gwaggwaɓar lada musamman a cikin watan na Ramadan. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, Baba Suda.
To an gaida Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, da fatan kuma kai ma kana taimakekeniyar buɗe bakin, za kuma mu karɓo saƙonnin talla.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Ga Umariya Global Carpets, odar galla gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidalai, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria.
Za ku iya samun su ta lambar waya kamar haka: 08175751652 ko kuma 08100725318.
Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Bonanza ce ake yi ga raɓasa ce daga kantinan Shukura Textile Investment. Ku zo Shukura Textile ku siyi dankara dankaran atamfofi, leshina, material, shaddodi, ya dukan maza manya da ƙanana, jaka da takalman mata. Shukura Textile, rumbun alkhairi. Muna da atamfofi masu sauƙin kuɗi wanda za ku siya ku raba wa 'yan uwa domin samun lada. Muna kasuwar kantin Kwari a shagunan mu kamar haka: Gidan Jallaba, layin gwamnan Maraɗi, shago na 5 da na 6, layin Bayajidda, shago na 20, layin Liti Ciyaman, gidan Fadalla, shago na 12 da na 13, da kuma gidan Rijiya kusa da filin fakin muna kallon 'yan tebura, da kuma Zainab House opposite gidan Idi Bagwanje, shago na 6 da na 7, ga kuma gidan Fadalla, shago na 1, na 2, na 3, na 4 kusa da Amana House. Kai ko ta ina kuka shigo kasuwar kantin Kwari za ku samu shagunan Shukura Textile Investment. Kada ku bari wannan garaɓasa ta wuce ku, ko ku kira mu a 08096667676. Ramadan Karim, Shukura Textile, muna yi muku barka da shan ruwa.
Ramadana watan da ake buɗe dukkan rahama daga fadar Allah.
Da sunan.
Allah Ar-Razzaqu Al-Fattah. Ga wani albishir mai daɗi daga Sahaibco Stores. Eh, shakka babu. Sahaibco Stores tangame mun guri ne tamkar a daular Larabawa. Sun yi muku tanadin duk irin kayan da kuke buƙata na gida Nigeria da na ƙasashen ƙetare domin hidimar gida na baki buɗe da kuma lokacin azumi. Sahaibco Stores sun tanada muku duk nau'in kayan supermarket, kayan abinci na gida da na ƙasashen waje domin farin cikin iyali. Sahaibco mun tanada muku kayan kwalam da makwalashe na gida da na waje har da na ƙasar Saudiya kamar irin su labal, dabinan ajuwa, zamzam, inibi, tuffa, madara da sauran kayan shayi. Akwai kayan electronics, kayan kicin domin girke-girken gida. Muna da kayan haɗa kek da biredi wanda baya baki bare konewa. Muna da pharmacy kamar a daular Larabawa. A hawa na biyu akwai suturu na maza da mata da kuma na yara 'yan dagwai-dagwai. Dankara dankaran atamfofi, leshina da material, dogwayen riguna na mata, shaddodi da yadukan maza na alfarma, kayan bacci da kayan sport, kayan wasannin yara, da ɓangaren turaruka na gida da na waje. Akwai humra, buna, da turaruka masu kamshi na Paris da Saudiya. Akwai ɓangaren gurin aski da cire pimples na fuska tare da goge kaushi, sarƙoƙin mata, agogo da lins na hannu. Ku zo Sahaibco ku siyi kayan buɗe baki da kayan abinci har da suturu na sallah da ku da iyalanku. Muna da gurin fakin yalwatacce. Muna namba 1 kan titin Inuwa Dutse Road, daidai rawun ɗin Karkasara. Ko ku kira mu a 09099990830. Sahaibco Stores.
Marabanmu, a nan kuma ma'aikatan wucin gadi ne a hukumar kwashe shara ta jihar Kano, wato REMASAB, suka shigo da roƙon gwamna Abba Kabir Yusuf kan ya biya su kuɗaɗen alawus ɗinsu na watanni 6 da suke bin gwamnatin. Ma'aikatan dai sun bayyana cewar sun yi ya ƙoƙarin su na ganin an biya su haƙƙinsu, amma abin ya ci tura, a don haka suke roƙon gwamna da ya shigo cikin lamarin don ganin an biya su kuɗaɗen nasu.
Mu wa'anda ya ebe mu shara ne wata 8 kenan, an biya mu na wata 2, ba a biya mu na wata 6 ba. Kullum sai a ce mana gashi gashi, ana ta raina mana hankali, har in mun je can su riƙa koran mu, suna hantaran mu, suna ba su suka ɗauke mu aiki ba.
Mun je MD ma
ya koro mu, ya ce gwamna ne ya ɗauke mu aiki, ba shi ba ne. Duk inda muka je a koro mu, ba mu da yanda za mu, sai mun fito mun nema. Wasu ma duk sun ari kuɗin mota, ga yara ga iyaye, gashi ba mu da yanda za mu. Muna roƙon gwamnati da duk mai ruwa da tsaki, dan Allah dan Annaba dan alfarma wannan watan, a taimaka a dube mu da idan rahama.
Na wata nawa ne ba a ba ku?
Na wata 6. Na wata 6 ne ba a bamu ba.
Kun daɗe kuna yin aiki?
Watan mu 8. Watan mu 8 muna yin aikin ba a bamu.
muna yin aiki, har Kuma har magana aka yi za a bamu tallafin abincin azumi.
Azumi ma shiru kake ji, ba a biya mu ma namu.
An ce an baya wai an
har yanzu ba a bamu ba.
To ku kun yi wani ƙoƙari na bibiya?
Mun bibiya, mun je REMASAB, sun kore mu, sun ce ya caye ma ba shi ya ɗauke mu aiki ba, mu tafi gwamna ne ya ɗauke mu. Mun je gaman house, su ma sun koro mu.
Muka ce za mu zo.
Me fatan ku ko roƙon ku?
Roƙon mu ne ga wannan gwamnan, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya duba mu, akwai marayu, akwai zawarawa, akwai waɗanda ba su da shi, ya taimaka dan Allah a biya mu dan Allah.
Wannan watan a biya mu haƙi.
Kuma har yanzu kuna yin aiki?
Har yanzu kullum muna fita, kullum sai mun fita da safe, ƙarfe 6 muke fita, ko ba mu da lafiya wallahi sai mun tura wakilin mu mun yi aiki a wajen.
To Allah ya sa nema ya tadda samu, da haka ne kuma za mu je ga sabon fanninmu da muka yi masa lakabi da neman dace a watan Ramadan tare da Nasir Khalid Abubakar.
A yau ma dai fannin namu na neman dace yana tare da Malam Zayyad Sulaiman Abdullahi Ɗorayi, ga kuma Malam da tambihin.
Allah ka ba mu dacewar duniya da lahira. Wace ibada ya kamata mutum ya ɗauka domin neman dacewa a cikin wannan wata na Ramadan? Babban ibadar da ya kamata ya ɗauka ita ce ya ɗauki sallah, musamman yin sallah. An rawaito hadisai mabambanta masu tarin yawa, masu tarin falala, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wato sallatar wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci wannan wata salloli masu yawa. An rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah 11. An rawaito yakan yi wuturi da 7. To kai mai neman dacewa, bai kamata ka tsaya yin bacci ba, bai kamata ka tsaya wato amfani da kafofin sada zumunta ba, ko kuma yi wa kanka tanadi na kallace-kallacen fina-finai masu dogon zango. Ya kamata ka shirya wa kanka dogon zango na ibada domin yadda za ka samu dacewa. Ibadan nan ta kasance kamar sallah, yawaita yin sallah, ka yi ƙiyamar laili, ka yi asham, duk za ka iya yi, ka yi ta a cikin gidanka ko ka shiga cikin jam'i ku je ku yi. Bayan idar da asham ka iya tafiya ka raba dare, ka je ka tsara wa kanka ibadu masu dogon zango, ka yi sallah ta cikin dare.
Domin neman dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda bawa ya fi samun kusanci da Allah lokacin da yake sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da shawarar cewa lalle ka yawaita yin sujjada, ka yawaita kai kukanka zuwa ga Allah, domin Ubangiji subhanahu wataala shine ke yayewa, shine mai ba da dacewa. Allah ka ba mu dacewa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allah Ubangiji ka samu dace, musamman ma a wannan wata na Ramadana. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
To Allah ya sa mu dace ɗin, amin. Kuma yanzu sai fanninmu na kwalam da makwalashe tare da jakadiya Fatima Sunusi Idris.
A yau dai fannin namu zai kawo mana yadda ake yin cikin kebab, wato gasasshen kaza. Da farko dai uwar gida za ta tanaji tsokan kazanta, amma an fi buƙatar ƙirjin kaza, sai ta tanaji man zaitun, ta tanaji lemun tsami, ta tanaji kanumfari, ta tanaji gishiri, sai ɗanɗano zuwa yadda take buƙata. Idan uwar gida ta tanaji wa'annan abubuwan, sai ta samu kwano, ta zuba wannan man zaitun ɗin nata, ta zuba gishirinta, ta zuba ɗanɗano yadda take buƙatar shi, ta zuba kori idan tana buƙata, ta saka kanumfari. Sai ta samo wannan tsokan kazan nata da ta tanada, ta yayyanka shi zuwa ƙanana, su ma ta zuba su, sai ta gauraya shi sosai ko ina ya samu. Bayan ta yi haka, sai ta saka shi a kwano mai kyau, ta ajiye shi na tsawon minti 30, ko kuma ta saka shi a firinji na tsawon awa 4. Idan ta gama duk wa'annan abubuwan, sai ta zo ta samu tsinken tsiranta, ta sassoka wannan kazan da ta yanka shi. Bayan ta sassoka shi, sai ta samo abin gasa tsiranta, ta ɗaura shi akan gawayi, ko kuma za ta iya amfani da kaskon suya, sannan ta gasa shi kowane ɓangare gaba da baya ya zama ya gasu sosai. Idan ko ina ya gasu, sai a ajiye shi. Da zarar an sha ruwa, sai uwar gida ta ci ita da mai gidanta tare da 'ya'yanta. Da haka fannin namu na kwalam da makwalashe ya kammala, tare da ni Fatima Sunusi Idris, sai kuma wani jikon idan mai duka ya kai mu ta cikin shirin Baba Suda.
Sanninki da ƙoƙari, Fati. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ya tace sautin shirin, sai kuma jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ya sanya mini idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.